Wanda ya ɗauko ki ya kawo ki nan cikin gidan, gidana ne, kuma nan da kike ciki ɗakina ne. Kin ji ko?
Oh, ke ce tsohuwar matan nan tashi?
Ita ce, ita ce.
To ai bari ma ki ji in faɗa miki. Duk wani abu da wani kisisi na da menene da makirci da ƙulle-ƙulle ba wanda ban sani ba. Kin je kin gama yawon albasanki, yawon tallan albasanki a bakin titi. An aura mishi ke, bari ma ki ji in faɗa miki na ce ko Hajiya ta matsa an aura mai, an mai auren dole. Shine yanzu zaki dawo?
Oh, haka ya gaya miki?
Ya wuce wai. To bari ki ji in faɗa miki.
Me yake damunsa? Wani irin yaro ne wannan? Mm? Shi kuma irin nasu tsarin kenan, abin da zai yi kenan. Shi kenan dan za ka yi mata biyu sai ka zama maƙaryaci? Wannan fa shine maƙaryacin namiji. Ka buga nan ka buga nan shine alheri?
Kai yanzu gali mun dinga magana ɗaya kenan kamar cin kwan maiya a gaigaya a lasa a ajiye. Magana aure kai da Sadiya babu, ba zai yiwu ba. In kuma ganin kana zuwa 'yar kasuwan nan ne kana samun dari da kwabo kake shan giyar aure, kake gigin yin aure, to za ka daina domin makaranta ma baka gama ba. Zan je in samu kawu ya zo ya mai da kai makaranta, duk yadda za a yi kasuwar ma an daina.
Maryam. Dama ina so mu zauna ni da ke, mu yi 'yan shawarwari mu tattauna. Domin in na fuskance ki, na lura ke ba mai son fitina ba ce kuma ba irin dai mace ce dai mai son zaman lafiya. Shi yasa nake so mu zauna mu yi shawara. Domin na fuskanci duk wasu abubuwa da ke faruwa gaskiya ba laifinki ba ne ba. Duk matsalolin nan daga mai gidanmu ne.
Gaskiya ne. Kuma ni ma ai wani abin da laifina, anti. Saboda lokacin da ya zo ya faɗa min yake faɗa min maganganu a kanki. Da na yi tunani, na yi nazari a matsayina na mace, saboda ai ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Da na tsaya na yi tunani, wani abin ai da ba a yi shi ba, amma ni dai ba abin da zan ce sai dai ki haƙuri anti. An miki laifi.
Ba komai, ba laifinki ba ne ba. Ba laifinki ba ne ba. Ni kaina da kika gani lokacin da aka kawo ki gidan nan, kin ga ai bana nan. Zuwa ya zauna ya shirya min, ya min daɗin baki, ya tattara ni ya ce in tafi gida. Lokacin da kika ga na dawo ɗin nan, kin san abu na manya, za su ga ya za a ce mijina zai yi aure kuma ni ina gida. Suka fuskanci lallai akwai matsala. To kin ji silar dawowar nan tawa. Amma duk wannan ki ɗauke shi ya wuce. Abin da za mu yanzu mu zo mu zauna mu haɗa kanmu, mu fuskanci alƙibla ɗaya.
Gaskiya ne, na daɗe ina ji ana samun matsaloli kuma ina jin tsegungumi daga bakin mutane cewa namiji munafiki ne. To yau gashi ya zo har gida, mijinmu kuma munafikinmu.
Bari ce masa munafiki, ai kin ga yanzu a ƙarƙashin sa muke. Dole dole mu masa biyayya. Fatan mu da shi dai kawai mu masa addu'a wannan halayyar da yake da ita ya daina. Kin san maza kowa da irin halin shi.
Haka ne.
To don haka dai mu taya shi da addu'a Allah ya shirya mana shi. Yanzu ne kike ganin za mu girka?
To anti, ai shi duk abin da kika ce shi za a yi.
To mu tashi mu shiga kicin. Ke timetable ma za mu yi. Na safe daban, mu ga me za mu, da rana ma mu ga me za mu rubuta za mu yi. A satin nan kullum sai mun yi kalar abincin da muke so.
To anti, ban ƙi hanzarin ki ba.
Eh.
Duk zan na ɗauka zan ringa yin komai ke ki huta.
Ina ba zai yiwu ba, ai komai tare za mu riƙa yi. Tashi mu shiga kicin.
To shikenan anti.
Bismillah.
To wai kai yanzu meye mafita?
Wallahi ni na rasa gano mafita, gaba ɗaya kaina ya kulle. Na rasa ta ina za a fito wannan mafitar wallahi. Ni abu babban abin da yake ɓata min rai. Wai kamar ni ina za ta kalla wai ta ce wai ban isa aure ba.
Kaga lalle ko akwai matsala.
Akwai matsala? Wace irin matsala?
Daga gida mana.
Ka ga ko ni yanzu Daddy ya mun magana akan lallai in ban fito da miji ba zai bani wani.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Kuma abin takaicin ma wani ma dattijo.
What? Ban gane ba. Kina nufin wai wannan da na ya zo wajenki da shi za a haɗa ki aure?
Shi.
To wallahi bai isa ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa bai isa ya aure ki ba. Na rantse da Allah wallahi ba zai aure ki ba. Kuma sai mun yi aure. Ko inna tana so ko ba ta so wallahi sai na aure ki.
To, ni dai yanzu shawarar da zan baka, addu'a kawai za mu dage da yi.
Ai kawai babbar addu'a ita ce kawai su bar mu mu yi aure. Amma in dai suka ce fa ba za su bar mu yi aure fa akwai fa matsala fa. Gagarumin matsala.
Haka ne, kai ma dole ka je ka yi ƙoƙari ka shawo kan mama.
Ki ma banni da su. Dole ma sai an mana aure. Idan kuma ba a yi mana aure ba, wallahi sai na ba kowa matsala.
Haka ma ba zai faru ba, in Allah ya yarda ma za su amince a yi wannan auren.
To Allah ya yarda.
Eh. Kaga Anas, dakata dakata ina zuwa yanzu shigowa ta ma kenan. Anas, ka dakata ka ji abin da nake so in gaya maka. To ni yanzu abin da nake so ka fahimta, kana ji na ko? Ina so ka kwantar da hankalinka. Yawwa. Idan ka kwantar da hankalinka, komai abin nan a cikin ruwan sanyi za a yi shi. Kai bari ka ji in gaya maka, duk duniya fa yanzu fa babu wanda bai san cewa ina ƙaunar mutumin nan ba, ina son shi. Kuma ni alhalin a zuciyata ba haka ba ne ba. Yawwa eh. To shi yasa nake so na ce maka ka bar maganar, ba a waya za mu yi ta ba. Yawwa. To yanzu abu na gaba kuma, idan ya zo dama ina so in ce mishi cewar lefe da wasu abubuwa da ake yi ba sai ya kawo ba. Kawai duk abin da yake da shi ya bani. Kaga a lokacin da zai bani wannan abin, ni kuma kaga lokacin na samu damar da zan tattara inawa inawa in tafi, sai dai a neme ni a rasa. Duk abin da za a yi an daɗe ba a yi ba. Yawwa eh. Yanzu dai ka bar maganar sai na zo za mu yi magana da kai. A'a. To da a banza zan zuba mishi abinci ya ringa ci yana cewa ya mai daɗi? To ai ni dama hannun jari na zuba. Eh mana. Eh mana. Ranka ya daɗe. Dama kana nan? Ranka ya daɗe. Ba fa waya nake yi ba. Labari kawai nake bayarwa, littafi ne ba waya ba ce. Ranka ya daɗe, ba waya nake yi ba. Ba waya nake yi ba. Ranka ya daɗe. Na fa faɗa maka ba waya nake yi ba, labari nake bayarwa. Wannan littafin mai suna Mugun Zama. Na rantse da Allah.
Ko kuma muguwar baƙuwa ba?
Girman Allah, ka yi haƙuri.
Mara mutunci. Kika riƙa yaudara ta? Ashe ke dama ga abin da kike kulla, to fita.
Dan Allah.
Kar ki ba ni na ɗauke ki aiki ba? To aikin ki ya ƙare daga yau, na sallame ki.
Dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri.
Za ki fita ko ba za ki fita ba?
Dan Allah.
Yanda kika zo ki tafi haka, babu sauran wani al'amari. Munafuka. Tafi gidanku.
Dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri.
Ki tafi ko in yi maganin ki, zan bibbige ki a gurin nan.
Dan Allah.
Fita.
Dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah, wayyo Allah. Wayyo, dan Allah ka yi haƙuri.
Kai. Wace irin masifa ce. Irin waɗannan ne sai ka kai su gidanka tsakar su ruma maka wuka. Allah ya rufa mun asiri ta bayyana tun ana abin ya tsaya iya kuɗi.
A'a, Maryam, wai ya haka ne?
Mai gida, mai gida.
Ban ga Fatima, wai menene haka? Wai ke, Maryam, haka muka yi da ke?
Kamar ya? Ya baka gane ba, ban gane ba, wani irin ganewa kuma?
Ki mun bayani.
Wani irin bayani? Tambayi anti.
Fatima, wai dan Allah me yake faruwa ne?
Fatima, wai dan Allah me yake faruwa?
Wai kuke nema ku mai da ni wani juju ne? Wai menene haka? A tsaya a yi mun bayani mana. Ba fa na son irin wannan.
Wai a fito a mai bayani dalla dalla.
A'a, ban fa fahimta ba fa. Ban fahimci me kuke nufi ba. Na shigo na mu wannan magana tana dariya, wannan tana magana, sai ka ci shashashan Madina.
Oho, so kake ga mun fasa kai to. Wayo Allah.
Allah na tuba.
Ina buƙatar a yi mun bayani fa. Ban fa gane ba.
A'a, ai tuntuni ka riga ka ga.
Ba na son irin wannan. Wai menene ne? Fatima, yanzu ke ma haka muka yi?
A'a, a'a, ba wata Fatima, tambayi Maryam.
Au, to shikenan. Ba matsala. Bari in je ina dawowa.
A zo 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 zo.
A'a, zo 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 ka ji, zo ka ji. Kai Allah na tuba. Wannan shi ne abosho an yi ba a yi ba.
Bari ki gani ba zai ƙara dawowa ba.
Ya fa tafi, ya fice. Kai, ikon Allah.
Haba, haba. Ta yaya? Kamar ɗanki? Dama a ce ina da ɗa namiji to sai a ce ya rama shi ma in kina da ƴa mace. Amma yaushe saboda Allah? Kamar ɗanki?
Kaga, da Allah malam saurara, ka yi sallama na fito, ka zo kana ta min zance a dukunkune.
Eh? Ai kin san komai. In da baki sani ba kin ce baki sani ba saboda Allah?
Shin yaron nan Gali dukanta yayi ko me yi mata ciwo ya ji mata?
In duka ne ai da sauƙi.
To sata yi maka? Shi da nace rauni iji mata?
Na gaya miki in rauni ne da sauƙi. In ɗauke ɗauken da isaba ne in yi min a gidana ai da sauƙi. Domin na san wannan asara ce in Allah da ku Allah ya maida min da ita. Ba Gali ba ne nan? Ɗaukar magana da yake a cikin gari wacce ce baki sani ba. A ce kuma ɗaukar magana ta kai ya har ya ƙetare iyaka ya shiga gidana.
Kaga, ludayi, ka ce min Gali yayi min kaza yayi min kaza. Ni fa ba za ka zo ka ringa min shawut a cikin gida baka gaya min abin da ɗana yi ba.
Shawus, ni ne Shawus ɗin?
Eh, eh, kai ne shawus ɗin.
Shawus?
Eh. Ha? Ka shigo an karɓi bakuncinka. Baka ban zance a guda ba sai duk guda min zance kake kana wai wani ɗanki, ɗanki kaza kaza, to me kake nufi?
Yarinya ta yi wa aika aika, yarinya gurina.
To ya dake ta?
Bai gaya miki ba? Duk ya maɗiɗin da ake a cikin garin nan ki ce baki sani ba?
Kai. Kai wani irin baki dahumi ne?
Baki ni
Ka fito mutum ka gaya min dukan ta yi ko bai yi mata.
Allah ba dan mace ke ba da na gwada ƙarfi na akan ki yau.
Ai ko da ka gane shayi ruwa ne.
Ni
Cas. Ko ji kake zan doko abunka.
to
Da ka ɗebo wannan hargakin ka shigo.
ciki yi wa ƴata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ciki ƙarya kake yi ludayi.
Ya wuce wai.
Dan wannan yaron ne ya isa yawa yarka ciki?
Da ni au baki ma yadda ba kenan.
Ban yadda ba. Yaron da kwanan nan na daina mishi wanka?
Ni wa kimar ido na shi yasa na gaya miki gaskiya na ce inda abun ma mai sauƙi ne a ce kina da yarinya mace ni ma ina da yaro namiji to da sai a rama.
Amma tunda abin ya kai ga haka, wallahi ni babu wani abu, ɗan Hizba zan je in kai wa ƙara.
Ka ga dakata. Ah, me ya zafi? Ai ba sai ta kai ga hukuma ba.
To ai su ne suke da dogarawa, su ne za su jibge shi, su ɗauko ɗaya su baki, sannan kuma yaro kin san sabuwar dokar ƴan Hizba ko?
Ka ga.
Fiɗiya ce ko dandatsa. In aka yi masa aikin san bai isa aure ba.
Ai ƴarka ƴata ce.
Idan kin san yarinyar guri na yarinyar gurin ki ce, me yasa da na zo da maganar da farko kike zare min ido? Haɗin nan da ya tsaki na nema ki lakace min hanci.
Ka kawo ta in kai ta gidan jaka ba ɗauri da ya karkada a ruwa ya bata, ni zan biya. Gobe za ka ga ba komai.
A kwantar da shi in an yi aure kenan ya tashi a gidansa ko?
A ba za a zubar ba?
A'a, ba za a zubar ba. Gaskiya, saboda an ce mun an zub da ciki mutuwa ake. Ni kuma wannan ƴatawa da ta rige min guda ɗaya jal, yaran nan ina haifa ba zama suke ba, ba zan yadda a zubar ba.
O ni Hajara.
Abu ɗaya maslaha, in kin yadda da ita yaron gurin ki karɓa.
To, kaga da Allah saurara.
In ku ba zai karɓa.
Yanzu na ji na amince. Zan je in samu kawunsa da babban shi. Za mu zauna za mu yi magana sai a zo a san yadda za a yi.
Sai ma an yi shawara?
A?
Ba ke ce tsohuwarsa ba?
To ni ce tsohuwarsa bai da na gaba da shi ne? Ko ɗan mace ne? A?
Dan mace ne, nuna mun ubansa.
Ya na ya ubansa yana da rai, ai ka san waye uban shi. A? Dan ka yi sa'a an karɓa?
To ku ce ba za ku karɓa ba mana.
Wallahi za mu iya. Ai ba shi kada yake zuwa ba, ka tambaye ta munafuka.
Wallahi in kuka ce ba za ku
Ka tambaye ta.
dama ai na san kin san maganar.
Shi kada yake zuwa?
Shi yasa kike ce min abin nan.
Yarinya ta zama taxi no gareji, ka zo za ka yi wa mutane. Tunda na ce ma ka bari in samu kawunsa da babban shi mu yi zance sai ka ce mun to.
Na gaya miki fa ki raga min.
Ka da Allah fice ka bar min gida.
Ni kike gayawa kuma karɓa dole sai kin karɓa wallahi.
Eh, na gaya maka. Sai ka fice na bar.
In ko baki karɓa ba, Qur'anin Ubangiji sai na samu wadanki dandatsa.
Ni ma na gaya maka zan je gurin kawunsa da babbansa mu shawara.
Ni kika dawo kike wallahi sai kun karɓa.
Eh, na gaya ma.
Qur'anin Ubangiji in ba ku karɓa ba kuwa.
To banda ma dan yau shi ma ya je ya kazo mai kyau bana. Sai ya je ya tabo irin gidanka? Ha?
Ai dai da bakin nata da duhun nata da komai da gajartar tata da munin nata da gajeren hanci da gajeren hancin nata ko karɓa kuka ce kuna so ko? Kuma an da ba abin da ya gani a gurin nata me ya kai shi gurin ta?
Kai ne je ka sai na dawo ka ji amsa.
Qur'anin Ubangiji sai kun karɓa. Idan na san lalata na san iya shege.
Na gode Allah ma da ka zo ka tarar da ni a gida. Kayana sun daɗe da tafiya tun da safe. So ba na son ajiye maka makulli ko makwabta su san halin da muke ciki. Shi yasa na zauna na jira ka.
Kaman ya kayanki suka tafi ina?
Gidanmu. Saboda na ga zaman da muke da kai kamar takura maka nake yi. In ka ganni ɓacin rai, hankalinka bai taɓa kwanciya da ni ba daidai da rana ɗaya. Baka taɓa ban time ɗinka ba tun da ka aure ni. Ba kwanciyar hankali, kullum ranka a ɓace. To kuma ni bana so in dinga ganin ka cikin ɓacin rai, shi yasa nake so in ɗan baka wuri in tafi gida ko za ka samu sukuni a zuciyarka.
Ka ga na kirki an ka shuka saɓanin haka shi za ka gani. Saboda haka tun da ka ɗora matanka akan tsari na ƙarya, akan doron ƙarya, saboda haka ni surukaina ba zan rayu da surukan da aka ɗora su akan ƙarya ba. Ina zuwa gidan da na ce kowace tafi ce ta tafi gidansu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, yaya zaki mun haka umma? Haba umma.
Ban isa ba ne?
Wallahi umma kin isa. Haba umma, ya zaki mun haka dan Allah dan Annabi umma.
In har kayi abin nan ni mai rufa maka asiri ce, ai ni uwarka ce. Ka gaya min gaskiya kawai mu san yadda za a yi a warware wannan matsalar.
Amma dai inna kin sani. Kin san duk abin da ya faru a cikin gidan nan tsakanina da ke ba na ɓoye miki. Inna, in na ɓoye miki a matsayinki na mahaifiyata to me na yi? Wallahi inna sharri ne kuma ƙarya ne wai ya zo ya ce wai har na sami ƴarsa na mata ciki. Ni ban ma san wace ce ƴarsa ba inna. Kawai sharri ne wallahi.
Ka tabbata babu komai tsakaninka da shi?
Wallahi inna ba komai tsakanina da shi.
Ta ai ko ludayi ya taro ni kuma wallahi zai san da wa'i. Wannan magana kuma ba zan bata ta sha ruwa a banza ba. Ni ce mai ɗaukar mataki ba shi ba. Nan ya dinga fitittikewa yana zage ni yana cewa gurin yan Hisba zan kai ki, wallahi sai kun karbiya. To tunda ƙoƙari ya ike yi.
Sade, yanzu ina ragowar mutanen da suka zo daga gidan naku suke?
Sun tafi da kayana tun da safe.
Ok, ba sa nan? To abin da za a yi mu shiga ciki mu tattauna. Akwai magana da dama da nake so mu da ke.
Ka san tun da daɗewa ni fan ɗinka ne, ina bala'in son waƙoƙinka kuma ina son fina-finanka.
Haka ne.